كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama rayuwar mu ta kawo wato ranar 6 ga watan Ramadan. Muna fata Allah ya karɓi. An yi wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda imani da Allah da kuma kiran mutane zuwa gare shi, da kiran mutane zuwa ga kyawawan ayyuka, da hana mutane munanan ayyuka. Da wannan aka yi wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam da Allah ya cewa:
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Alhamdulillah, to kamar yadda Allah ya ce, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku ne mafiya daraja ta al'umma wanda aka fitar da ita don amfanin mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da Allah ke so, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani daga mummuna, wato abin da Allah bai so ko kuma abin da yake sabo, wa tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah, wato imani na gaskiya ke. Walau amana Ahlul kitabi lakana, da Yahudu da Nasara sun yi imani irin naku ko al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zama alheri a gare su. Minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai, wato masu imani idan suka bi gaskiya kuma suka da wa aktharuhum fasiquna, amma mafiya yawan su gaskiya, wato masu barin gaskiya. Saboda haka, tunda an yi wannan al'umma ta sallallahu alaihi wasallam da irin wannan aiki, to sai mu gode wa Allah ya sa wanda shi ne aka yi wannan wato aikin binciken mai Allah ya ce, ƙoƙarin gane abin da Allah ya ce, da kuma faɗakar da juna a kai, da kuma ƙoƙarin wato ta hanyar aiki da wannan. Saboda haka sai mu gode wa Allah, domin ya sa mu cikin al'ummar da ya yabe su, ya ce su kowa. We should thank Allah subhanahu wa ta'ala for putting us among the chosen ummah, because he told us that the ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam is better or is the best among all nations. He says, "تأمرون بالمعروف," because you are ordering what is good, وتنهون عن المنكر, and you are restraining people from committing vices. وتؤمنون بالله, and you have true faith in Allah. Your faith in Allah is not faith. ولو آمن أهل الكتاب, and the people of the book who have similar faiths like that of yours, that is You will have been better people who believe in Allah, among them are those who are always ready to accept the truth, like Abdullah bin Abdullah, who was a Christian before, but embraced Islam after acquiring certain things from the Messenger. He was convinced and sensitive. So he is among the people of them. And most of them transgressors. Most of them used to turn their backs or even close their ears from listening to the truth. So we should thank Allah for choosing Ummah, the Ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who was the greatest of all the messengers of Allah. He is the most exalted among the messengers. Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, the favor of Allah is greater. You have more favor of Allah than any other person. That is what the greatest of all the messengers. Don haka sai mu gode wa Allah sarki da ya sa mu cikin al'ummar da ya yabe su, al'ummar da ya ce su suka fi kowa, wato al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya ce sun fi kowa alkhairi. So sai mu muka zama muna cikin su. To ayyukan su da ya sa aka yabe su, daga ciki an ce su suna yin umarni da kyakkyawan ayyuka, kamar yadda muke karanta Allah ya ce a yi kaza, kuma ya ce kuma suna hani daga mummunan aiki, kamar yadda muke cewa Allah ya ce ya ce don ku kiyaye. Sannan wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah, ya ce su ɗin nan yu'minuna billahi, sun yi imani da Allah, su al'umma. Sai ce mun zama mun yi imani da Allah, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce ma dan ku san cewa Allah ya mana, musamman girman garaɓasa da ya ba mu, sai ce da waɗancan da ba ku ba mazowa littafin da sun imani ko sun yi dacewa irin taku na yarda da abin da kuka yarda da shi, da ya zama alheri gare su. Kenan saboda ba su karɓi irin wannan saƙon muka zama cikinsa ba, sun zama to sun yi babbar asara. Sai ce to a cikin su akwai wanda ne shi ne sa Abdullahi bin Salam, wanda ya musulunta bayan ya yi tambayoyi da mutum ya gamsu, ya musulunta ya musulunta, kuma ɗan babban malamin. Baban shi yana daga cikin duwaniyawa, wato yana daga cikin wanda suke zaɓaɓɓun wancan, wato masu darajar wannan addini a wancan lokaci. Yana daga cikin priest ɗinsu da monks wanda suke su ne asalin masu ibada kuma masu tsananin binciken ilimi don su wato ba su a ciki. Amma a ƙarshe sai shi ya zama musulunta bayan ya gamsu. Sallallahu alaihi wasallam ya bashi, sai ya zo sai mutum to sai zama cikin musulman da suka fi sa da shigowa. Idan wata rana aka zauna masallaci, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yanzu nan abin da aka ce. Aka zuba ido ana so ka kawai duk da masallacin nan ga sai na ga Usman ga Ali, ga Abdurrahman bin Auf, ga Sa'd bin Abi Waqqas, ga su a su bai da Hawa, suka fito Ubaydullah, wato wayannan ashirin mubashirin da janna da suna ciki. Kuma an ce da annabi zai shigo baya, sai mutane suka kalli wasu, suka kalli kawai ya shigo, suna cikin kallon bakin ƙofa kawai.
Sai suka ga wani mutum ya shigo, suna da Islam, suka ga shi ne ya shigo. Don ka san shiriya sai wanda Allah ya gida, kuma daraja sai wanda Allah ya gida. Shi kuma masallacin suka tashi suka rungume shi. Ka ba mu labari mana. An awfal min a'mali, menene ka ba mu labarin mafi nauyi cikin ayyuka da mafi girma? Menene abin da kake yi ba mu sani ba a ɓoye mai ba da lada da yawa? Suka ce musu, ana wani bai suka ce ai mutum ne da rauni, ma'ana ban kai ku ba imani ba, ko kuma ban kai ku ƙoƙari ba, abin da kuke iya yi ba na iya, wato na zaki ba. Walakin inda su sai dai sun ce sai dai ni ina da wankakken ƙirji, ni ina da wankakken ƙirji, zuciya ta. Saboda haka ba na hasada da musulmi, ba na gaba ba na duk wani abu da zai zama to Allah ba na masa cikin zuciya. Saboda haka ina ganin wannan ita ce baiwa da Allah ya wata ma la ya'ni, kuma sannan ina barin abin da bai shafe ni ba, ba na katsalandan sa baki a kan abin da bai shafe ni. Saboda haka sai suka yi mamaki, suka ce ya ce ɗan aljanna zai shigo kuma kai ne ya shigo. To abin da nake nufi shi ne cewa da aka yi mun nuna ana nufin waɗanda suka amma kuma ba su iya da annabi da ya zo daga baya, sun sake kuma yadda da ya zo daga baya shi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su suna jiran gaskiya ne kawai daga su ba ruwan in dai gaskiya ta zo su amince. To su ne mu'minan cikin su wanda su sai dai in ba a kira su, amma in kira su kuma za su amince. Saboda haka ya ce, da haka ina ganin waɗannan su ne abin da suka wato an samu wannan yanci. Because my feeling is not on the ideas. Zuciya ta saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa samun fasikuna, kuma mafiya yawa su fasikai ne. Kun ga ai abin da ya sa za a yi mamaki, ga manyan jigajigan sahabbai a cikin masallaci. When Abubakar was among the mosque, Umar is there, is the second or one of the Rashidin. Umm Abubakar Ali was there also. There is Uthman bin Affan there. We were telling the school was in paradise. Out of these four Rashidin. So, don haka sai aka yi mamaki. To amma kowa daraja da ta cikin wanda ya daraja shi sai da Abubakar shi ya fi kowa daraja. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaye shi ayyun nasi ahabbu ilayka, ba ka sun cikin mutane, sai ce Abubakar, ya ce Abubakar ya rasu. A wata ruwaya kuma aka ce masa ayyun nasi ahabbu ilayka, lokacin ana sai ke cewa, sai ce Aisha, ce min rijal, sai ce Allah babanta. Sai aka tambayi baban da ya ce kuma Aka ce thumma, sai ce, malam ya ta lissafo mutane ne ma ya ta lissafa mutane, ya tambaya ce sai ne shi saboda kada na zo ga nuna na ce wa ka so ya ce sai na bai kira ni ba, sai ce to wannan da ce tunda bai ce sai kai ba. Saboda haka sai shi ya ce sai shi mai ƙyale shi dan kai ya kunta bai ta lissafa mutane ya shi. Wato muhalli shi ne ya fara sirar sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ko kuma da yake rashin lafiyar ƙarshe, ana jiran sa zai ba da sallah a masallaci, sai ya ce a je a ce wa sai na Umar ya ba mutane sallah. Ya ce sai na Abubakar ya ba mutane sallah. Sai aka ga cikin shi ya Abubakar da suna sallah ya ba. Manzo Allah yana umartar ya ba mutane sallah. Sai shi sai na Abubakar ya ce ya Umar sallah da kai Umar da ba mutane sallah, sai ka mu. Sai Umar ya ce masa anta kai ka fi dacewa da don kai mutum Allah ya ce da ni amma ya kira. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa ya zaɓe shi akan kowa zamanin sa kafin ya bar duniya. Sannan Allah ya ce shi ne tsaniyar da ya yi wannan.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Kuma a cikin wannan aya Allah shi ne Allah ya ce shi ne tsaniyar da ya yi wannan shi ne ɗayan mutum biyu wanda lokacin da suke cikin kogo, inda ya ƙone da su ya ce wa abokinsa, abokin mutum, la tahzan, kada ka yi baƙin ciki, inna Allah ma'ana. Kaga da a ce Abubakar ba mutum arziki ba ne, Allah bai haɗa shi, bai ma ba zai zaɓa wa mutum shi babban aboki da shi ba. Sai zama to sai na baka ne babban abokin mutum Allah sallallahu alaihi wasallam. He was the closest friend of Sayyidina Bakar was the chosen of the most chosen of the Sahaba. His closest friend. He trusted one another. Prophet Sallallahu is always with Sayyidina Bakar in Islam. That is why whenever he wants to Muslim, he will say, "خرجت مع أنا وأبا بكر." I came out with Abu Bakr. Three with Abu Bakr. Only with Abu Bakr. Saboda haka, amma a cikin sahabbai akwai wanda suka samu darajoji daban, wato ko kuma ana musu ishara da bai da kuwa su sai na maka mutum su da ko kuma guda. Shi wannan sahabi Abdullahi bin Salam ya samu darajar shi da shi da ire-iren su suna nan wanda ba wai sun kawo su ba su. To sai Allah sarki a ci gaba da karatu bayan wato mun yi bayanin ayoyi da suke ƙara tabbatar da iko a cikin ɗinsa na Allah ne, kuma ba abin da ke koyuwa gare shi a ƙasa.
Sama ko a ƙasa ba, ta da cikin ciki, abin da ke cikin ciki ma bai koyi gare shi ba, yana da masaniya, shi ya fi kowa sanin abin da ke cikin cikin mace. Hatta da yanzu da na'urorin zamani suke zuwa suna yi bincike a cikin ciki, akan samu akasi. Wani lokaci a cikin mace za ta haifa ta, ko kuma sai a zo ma ba a kai shi da rai ba, ko kuma ya zama ma wato saɓanin tunani ma. To amma shi ba shi Allah mai sarki shi ya halicci mutum, ya tsara shi a cikin ciki, kuma da yake so ko da to wannan na nuna ke lafiya ba ko wanda ya kamata. Shi mabuwayi ne kuma mai hikima ne, mabuwayi ta yadda ba abin da ya gagare shi. Wato lahu izzatu allati la tura, yana da buwayar da zai zama to ba abin da zai iya zai zama ya gagare shi. Sannan kuma yana da hikima da duk abin da ya tsara saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa huwa alladhi anzala.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, huwa alladhi anzala alayka alkitab, shine wanda ya saukar maka da littafi, shine wanda ya saukar maka da littafi, wato shine wato shi ne wanda ya saukar littafi yake daga gare shi, saukar maka shi daga gare shi, minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, wanda a cikin littafin akwai wasu ayoyi waɗanda suke masu bayyana da hukunci a fili, wanda su ne mafiya yawan littafi ko tushen littafi. Ayoyin da suke hukuncin su ya fito fili ƙarara, ko kuma suna bayyana da daidai da ba daidai ba, ko kuma suna bayyana, ko kuma suna bayyana da wasu hukunce-hukunce da aka wajabta ko aka so a kiyaye. Yawancin su, to su ne suka fi yawa, ko kuma su ne tushen littafi. Saboda haka, wa ukhra mutashabihat, daga ciki kuma akwai wasu ayoyi da suke ma'anoninsu ba su fito ƙarara ba, suna iya ɗaukar wata fahimta kan wata fahimta. Wato ma'ana ana iya a fahimce su ta wata fuska kuma ana iya juya su in ba da nassi ba ƙarara ko da bayani ba daga magabata, za a iya kuskure da fahimtar su. Saboda haka ire-iren waɗannan ayoyi to su ne ayoyin da ba a tafiya kai tsaye, sai an koma inda Annabi ya ce a cikin hadisi ko kuma abin da sahabbai suka fahimta game da waɗannan, saboda ba su fito da magana ko kuma a sun yi abin yadda ma'anarta ta koyu, Sai da sun fahimta za irin fahimtar sa wanda manzon Allah cewa Allah ya sanar da shi ma'anonin Alƙur'ani har da irin wannan ayoyi. There are clear, clear verses in the glorious Quran. Allah was sent to the Messenger sallallahu in that very book, the glorious Quran, there are some verses that clear in meaning. Their meaning are very clear. It has openings in the meanings. You will have clear understanding. They are straightforward, but there are some verses that are ambiguous. That is, unclear. It is only with a deep understanding of the glorious Quran that we will come to true understanding of the verse. Like through the tafsir or explanation of the great Sahaba like Abdullah ibn Abbas or some of the hadith of the Messenger that sheds light on those verses. Otherwise, you can be misguided. Idan mutum ba Allah ya taimake shi ba, sai a fitar da shi a cikin kai tsaye. Ubangiji subhanahu wata'ala akwai abubuwan da kai tsaye ya magana a kansu, amma akwai abubuwan da idan ba an yi tsaya duba ba sai aka gane. Misali da ya ce man shahida minkum shahra falyasum, wanda ya rayuwarsa ta kai azumi, wato ya ga wata ko kuma yana nan aka gani aka tabbatar, ya azumce shi. Sai kawai a cewa azumi, a yi azumi, an ba da kuɗi. Ma'anar wannan abin take saboda haka wannan bai buƙatar wani dogon bayani a gano suna yi kawai. To amma akwai ayoyin da ake ɗaukar ma'anonin su sai ya zamanto kamar misali Allah maɗaukakin sarki ya ce Annabi Isa ruhu, shi ruhi ne na Allah, ruhun lahi, kuma kalimatu wallahi, shi kalimatu lahi, shi kalmar Allah, ko kuma ruhun ko kuma ruhun Allah. Wato magana ta yi kamar a ce ruhi na Allah. To amma wanda yake mai ganewa ko kuma wanda yake da ilimi zai gano cewa to ai a wasu ayoyi an yi bayanin wannan, ko a wasu hadisi an yi bayanin wannan, za ka ba an yi sun fito a wasu hadisai ko kuma a cikin wasu ayoyi. Misali yanzu kamar kalmar sa, cewa kalmar sa ce ita ce kalmar kun fa yakun, domin idan faɗa
هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Shi ne wanda yake yana da haka hikima da nan shi ne a gano cewa shi komai mai sauƙi ne a wajensa, domin idan ya so wani abu ya faru kawai, abin da yake cewa zamo, sai ya zama, ko kasance, sai ya kasance. When he decrees a matter, he needs only say be, it will just occur. Once he wants something to happen, he will say to that be, that will be kalimatu life. Ko be, fayakun, that thing will just. Shi ne kalmar da ake nufi shi. Ba ana nufin wani abu daban ba, ana nufin kalmar sa ta halitta, wanda a lokacin da zai halicce shi dama ya ce ya zama, sai ya zama, wato hanyar mamansa ta yi cikinsa kawai da uba ba. Sannan kuma bayan wannan kuma wato wa ruhun minhu, Shi kuma rai ne daga gare shi.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Allahu Akbar. Wannan aya a cikin ta dai an kawo mana abin da za mu ba da misali a kai cewa wato bayan shi an ce masa kalma ce ta Allah ne, misali kuma kalma ɗin cewa kalmar halitta ake nufi, shi ma yana Allah ke cewa abu ya zama, ya zama, shi ma ce zama, ya zama, ya zama mutum sai ya zama mutum. To sai ce wa ruhun minhu. Kaga ya ce masa shi ruhun lahi ne, an tabbatar cewa rai ne daga gare shi, wato rai daga cikin rayuwar da Allah ke halitta ba, shi ma Allah ne ya halicce shi. Shi ne abin da ake nufi. Domin kusan da yake muna yawan muƙabala da wani lokaci za ka ga ka da wasu da yake mai ilimin Qur'ani ne sai ka kawo maka wannan. Mun taɓa tattauna da wani fasto a lokacin gidan wani rediyo wanda mai sun a kan abin da ya shafi peace, concept na peace. Shi ne ya yi magana a kan peace ɓangaren addini shi. Ni kuma ne magana a kan peace, wato zaman lafiya a ɓangaren addini. Bayan mun yi magana, mun tattauna, mun yi awa 2, mun yi bayani, kuma ya bayani, mun tambayoyi daga jihohi daban-daban. Wanda zai bugo ya ce to shi sunan shi wane, ya ce shi abubuwan da ake yi na rikici shi baya jin daɗi, domin shi ne yanzu haka shi Bafulatani ne, amma mamansa Bayarabiya ce, baban shi Bafulatani ne, maman shi Bayarabiya. Irin wannan, wani kuma ya ce shi baban shi Fulani ne, amma maman shi Igbo ce. Wato irin wannan magana. Wasu kuma su ce su ga su da za ka ce ba zaman lafiya da za a yi irin wannan. To da muka gama, da muka koma gefe bayan mun gama program, ya je ƙasashen Larabawa ya yi karatu, ya iya karatun Qur'ani, ya iya haɗa su ne su da yau ya yi karatu. Ba bai yi ba ne ba. Kuma ya yi fassara Qur'ani. To sai dai yana kuskure maka fassarori. Zai kawo maka tafsiri ya ce to ai Imam Qurtubi ya ce ne ya buɗe maka da tafsiri. Hatta da ce wanda kutub suke da yawa da lokaci. Zai karanta larabci zai bayani saboda zaman da ya yi ƙasashen Larabawa, ilimin da yake amfani da shi don kira da mutane, kira musulmai zuwa ga sai ya yi musu yan masu. To ya kawo irin wannan magana shi a cikin abin da ya cewa Domin Allah ya ce shi ruhun lahi ran da zama kai ke da aka ce idan ba ya amma ka ce a ne ke sai kuma abin da ake nufi, wato rai ne shi ma, wato cikin rayuwar da Allah ke halitta da na Allah ne, ba ran Allah ne ya turo ya saka shi. Allah ba irin mu ba ne mu sauran halittu, shi ba ɗaya da ba irin so shi ne da ya rayuka, shi Allah shi ya rayuka da rai isa da ran da ran sauran ma rai ne cikin rayuka da Allah ne. Sai ce yana da kyau ko za mu kuma maka abin da Imamu Razi ya ce zai kawo tunaninka zuwa ga wani tafsiri da shi bai imani da littafin ba, saboda tsabar ya yi karatu kuma aka duba fahimtar shi ba ta ita take ba. To amma saboda zurfin ilimin da ya yi, zai iya amfani da wannan ya sa wanda ya gamsu cewa bayanin da hikimarsa da kuma kawo larabcin da ma ba ka ko kuma ce ai shi sa ya kawo sahabbai da suka kawo hadisin dama, sai ka ga ya maka da wani abu da zai sa ka ga kamar shi ba ya ko ya ce a cikin wata bayan ai a sharhi na Sahih Bukhari. To kaga wanda ya kama irin wannan magana, sai ka dinga jin kamar idan ba malamai da su suka ci sosai ba, sai irin mai ilimi kuskure ne sai ya ja, sai ka tafi a ilimi kuskure, saboda zai dinga kawo abubuwa wanda za ka ci kawai wani yana da ilimi kawai abin da ya faɗa irin wannan. Saboda haka ai kamar wanda shi muka je wurin da'awa ya shi da kafin shi Allah ya tafiya shi ma mutunta ne, shi ma ya karatu a Misra, ya yi karatu, ya je ƙasashe irin na Larabawa, sannan bayan wannan kuma an kai shi Isra'ila da sauran wurare. To shi yake ba mu labari, ya ce ai shi sai da ya taɓa jagoranta muka ce a wannan ya ce kai masallaci amma na ƙauye, wato ƙauye, ya ce shi ai su da ba saboda suna birni irin ba ya kuma cikin gari. Sai saboda haka muka shiga birni ne inda ba ilimi sosai na addini kuma da ta sosai. Ce akwai wani gari da muka ce da je wannan gari na samu na ce inda zauna da liman na masa bayani wajen minti 30 ce. Saboda yanzu, saboda wallahi, saboda larabci da ce larabci ne sai bai san ma da ke cewa, saboda shi ya yi karatu a Kirista, ko shi Kirista ne, ya ci ko ne sai ya ci gaba da sallah, sai ya barka kuma ci ko sai ya sallah. Ya ce da kake karanta? Ya ce wallahi ai Bible da ke karanta. Ya ce ayoyin Bible da ke karanta musamman da larabci. Ya ce saboda haka sun sani Qur'ani ne. Sai ya ce to Amma in ka zo Allahu akbar, ya ce da kai imani da Allah ba ta saboda ce bai imani da Allah ba, na imani da Allah ba, sai dai kace fahimtar mu da ku ce ta sha bamban da Allah. Sai ka shi ke nan, na yadda ka yi imani da Allah, amma a bauɗe zai ja aka ce to ba a miƙe ba. Ce to yanzu dai ku wannan magana ta mu ba. Ya ce na ba su sallah, amma yanzu ya musu, ya ce na ba su sallah, da na gama ba su sallah sai na tashi na ci gaba da bayani, kawo bayani, kawo kawo bayan bayani, kawo shi da ta wata ayat Qur'ani, kawo su magana kan Isa ya tare da mutunci, kuma Allah ba ya tare da mutunci ba Allah ba musu da suka tare da mutunci kawo ne kuma ya ce wallahi sai wasu ka yarda da suka yi imani. Yanzu abin da ya ban takaici yanzu da na dawo na musulunta, imani dan na mai shi dama ya ce babban garin ba sai na mai shi. Daga bayan na musulunta na koma na same shi, na yi ƙoƙarin na dawo da fahimtar sai yana addu'a Allah ya da su na gaskiya, saboda ni na riga na ɓace da na koma ba. Ya ce wannan abin shi ya dame ni, domin yanzu ga shi zan mutu kuma ga Allah. Wato ya ce kowa ya da ya musu gaskiya suka dawo, shi ne shi ya fi jin damuwa game da shi. Ya ce ba abin da zai sa ya tun da ya gano gaskiya. Ya ce to ni ban so mu zo gaban Allah ya ce ni na ɓata. Ya ce a'a, ba Allah ma ya gani cewa ka je ka same shi ka ja kai kuma a lokacin kai ma kana ɓace ne, shi yasa ka lokacin kana ɓace ne. Al-islam kuma ya kuma ma kamar abin da ya dawo shi duk abin da mutum ya yi kafin shi idan shi musulunci ya goge masa abubuwan da suka yi to ba kai yanzu ba ka yarda da wannan. Wallahi bai ba mutum ba na taɓa sanin amma ya yi ta wa'azi daga baya da su ya yi ta inda ya ta zuwa wa'azi da ya yi yana wa'azi yana mutane ya mutu da mutane da yawa, saboda tsabar ya yi bayani kuma sannan ya yi mai zurfi, ya yi karatu sosai. Da haka zai iya confusing ɗinka, ko kai ma kana da ilimi, zai iya confusing ɗinka ba ne wanda ba shi da ilimi. Irin sai kawo wata shubha, sai shigo da ita, kamar yadda ta zai kawo ayoyin Qur'ani, ya ce ai Allah yana baki kashe ake raya kuma a cikin yana rayarwa, domin ga shi nan Allah ya ce yana rayar da matattu a cikin Qur'ani, sai bayani kuma ya ce Almasihu yana cikin tare da Allah a sama. Subhanallah, in kalmar shi ne ce sai ce saboda Allah ya ce ba da ba rafa Allahu ilayhi, Allah ya ɗauke shi mai shi ba ya mai shi wani ba tunanin shi ba. Ko kuma ya ce idan kuka ce bai mutu ba, to ai Allah madaukakin sarki ya ce inni mutawaffi, ai ni zan kashe ka. Kaga aya ba ta take ba. Kuma wara kuma zan ɗauke ka zuwa gare ni. To tunda abokin sa ba ne, ya zai ɗauko shi da shi zuwa gare ni? Wato sai ta kawo maka wasu kalmomi da za su sa ka to kaga shi.
Annabi Isa, Allah mutum sarki, lokacin da ake so a kashe shi, ce a ɗauke shi a tafi da shi sama don ya tsira da shi daga wannan. Sannan sai bar shi a wani yanayi na ya koma life ɗin ta koma spiritual life, tana tafe a ruhanci. Amma za a dawo da shi duniya ya sake rayuwa, sannan sai ya mutu. Mutuwa natural death kenan, sannan sai a lokacin zafin lokacin da Mahdi zai zo. Kafin, wato kafin a lokacin bayan zuwan Dajjal, lokacin Mahdi na bayan zuwan Dajjal shi ma ne misali. Wanda nake so shi ne akwai ayoyi da ake iya amfani da su. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, su waɗanda suke a cikin zukatan suna da karkata, fa yattabi'una ma tashabaha, sai su bi abin da ke da rudani da ko kuma kamanceceniya da haka ne ko haka ne, ko kuma za ta yi ɗaukar ma'ana kaza, ko kuma ya juye da ita ta ɗauki wata ma'ana. Sai ya zama to fa yattabi'una ma tashabaha ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wil. Sai su ɗauki irin waɗannan ayoyi masu ɗaukar ma'anoni daban-daban domin neman su fassara ta yi ma'ana daidai ko kuma don neman su kawo rudani, wato don su kawo fitina cikin al'umma, shi ne rudani, ko don su ɓatar da mutane. Duk yana cikin ma'anar fitina, ya su ɓatar da mutane daga hanyar tafarki madaidaici, ko don su fassara wa ibtigha'a ta'wili, su fassara wanda ta dace. They will translate those verses those words what they want. They came with an idea, they will use the verse of words. Even if the verse is contrary to what they will use it in order to persuade others or to make others compete with them or to deceive people with those ideas. Sai ce, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa akwai ayoyin da ba wanda ya san ma'anarsu sai akwai ayoyin da suke Qur'ani, Allah kaɗai ya san ma'anarsu, kamar yadda suka ce alif lam mim ɗin nan. Wannan operation din Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah kaɗai ya san me yake nufi da su. Ba wanda ya san ilimin su sai Allah. Inda malamai suna ƙoƙarin fassara su, amma dai Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da su. To akwai ayoyi cikin Qur'ani ma da wasu ayoyi Allah kaɗai ya san me yake nufi da wannan. To ire-iren waɗannan wa'annan su masu ilimi abin da suke cewa kawai su ne wa rasu kuma fil ilmi yaquluna, su abin da suke cewa a mun yi da Qur'ani baki ɗayansa kullum min indi cewa dukkan su gaba ɗayan su mu kamata da dukkan su da indi daga wajen Ubangiji. We believe that all of the books, all the verses are authentic revelations from Allah. We believe all the clear or clear verses. All the clear ones or clear ones are sent from Allah. The only thing is that the meaning of clear ones is only with Allah. Being the most knowledgeable or the one that knowledge, to know what he means by those verses. And there is nothing wrong with that. Allah being the creator of everything all along. He has the knowledge that supersedes all knowledge. That's why he said, وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. You were given but little knowledge. You have no knowledge at all compared to that of Allah. وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٌ. And upon the knowledgeable person, there is the one that is one, the one that is more knowledgeable. And Wato a kan kowane mai ilimi akwai sama da shi. Allah is knower of all things. Allah is the knower of all. Allah shi ne masanin komai da komai. Saboda haka shi zai san ma'anonin abincin da mutane suka gaza sani. Kuma shi ke nuna cikar ikonsa. Da nuna cewa lallai Allah ne kawai ya sani, ko kuma Allah shi ne sama da kowa. Saboda haka masu ilimi abin da suke cewa ke. The knowledgeable scholars, researchers, because all those verses clear clear ones. And He is the creator of all. He has everything. He has knowledge of everything. وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah ya ce to amma ba kowa ke tunani ya gano haka ba sai masu hankali. Ba kowa ke fahimtar haka ba cewa Allah ne masanin komai da komai, ko kuma ya gano cewa dukkan su gaskiya ne daga Allah, sai masu hankali su gano. Masu hankali ne kawai suke gano gaskiya su bi ko su yi da ita, ko kuma su gano cewa dukkan abin da Allah ya saukar gaskiya ne gungurgun ɗinsa, ba tare da kauce-kauce ba, ko kuma ba tare da canza ma'ana ba, canzawa abu ma'ana ba. Kamar yadda na muka ba da misali, mutum zai ɗauka wata ma'ana. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna cewa lallai ba kowa ke gane haka ba sai masu hankali da suke auna, su yi tunani. Only the intellectuals, those with vast, those that use to reason well, the ones that used to accept the truth that came from Allah without any objection. ربنا لا تزغ قلوبنا.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
نعم.
إنك أنت الوهاب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, la tuzigh qulubana. Wato, kamar ana karantar da mu ladabi kenan, cewa tunda akwai wani bayani irin waɗannan cewa akwai ayoyin da suke da wannan rikitarwa, ko kuma cikin Qur'ani akwai abin da ba mu da sanin ma abin da yake nufi sai Allah, ko kuma wasu suna iya amfani da wasu ayoyi wasu fitar da mutane, sai aka mutum ke cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka karkatar da zukatan mu ba'da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu. Wato kada ka bari shedanu su batar da mu, ko su rudar da mu, ko su kautar da mu. Wa hab lana min ladunka rahma, kuma ka yi mana kyautar rahama daga gare ka, shi ne na imani cikakke ko kuma na dawwama akan imani, na dawwama akan yarda da annabawa, na dawwama akan yarda da littattafanka, na dawwama akan imani da ranar kiyama. Innaka antal wahhab. Domin hakika kai ne mai kyauta, kai ne mai kyauta, ko kuma mai shiryar da mutum ko mai tabbatar da mutum akan daidai da ba wanda zai iya tabbatar da mutum akan daidai ba kai. Shi ya sa wani ma da ilimin amma sai ya ɓace. Sai ka ga wani ga ilimin ba kuma a cikin kan mutane. Akwai ba shi da ilimi ba ne, amma ilimin ba daidai ba, daidai ba ne. Sai ka kuma ilimin karkatacce ne. Shi ya sa masu hankali suke yin wannan addu'a. Suna cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Innaka domin kai ne mai bayarwa, Are the only giver. You are the one who used to favor your creatures. You are the one who used to endow them with clear understanding of the books or the verses, or to make them have a better understanding and also accept the truth that comes to them, and also be on the right direction throughout their lives. So for that, give us that favor of yours. You are really the only one who used to be the only giver. ربنا إنك جامع الناس.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
ربنا, masu hankali suna cewa ربنا ya Ubangiji, إنك جامع الناس, hakika kai ne mai tara mutane, ليوم لا ريب فيه, a wani yini wanda ba kokonto a cikinsa, wato ran kiyama. You are the one gathering people, or you are the one that will gather people on the Day of Judgment, bring them one after the other, and give them their rewards. إن الله لا يخلف الميعاد. Verily, Allah subhanahu wa ta'ala never fails. He used to complete his promises. Allah yana cika alƙawarin da ya yi, bai saba. Saboda haka, ya Ubangiji, kai ne za ka tara mutane ran kiyama ka ba mu ikon ansa tambayoyi yadda ya dace. Sannan kuma إنك إن الله لا يخلف الميعاد. Hakika Allah bai saba alƙawarin, ya alƙawari ba ya saba. In ya ce zai yi kaza, zai. Ya ce wanda ya bauta masa, wanda ya imani kuma ya bauta wa Allah, ya bi karantarwar manzanni, musamman kuma ya bi karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a ba shi yafewa da gidan aljanna ba a saba. Ko kuma wanda ya bauɗe ya bauta wa wani Allah, ya shirka da Allah, ya mutu yana shirka da shi, ba wannan ba sa. Saboda me? إن الله لا يخلف الميعاد. Hakika Allah bai saba alƙawarin da ya ce zai yi. Allah madaukakin sarki da aka tabbatar mu daidai, ya kare mu daga kaucewa daidai, ya sanya mu daga cikin waɗanda insha Allah, wa nan za mu takaita insha Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan da ake samu da aiki a sauraron littafin sa. Sannan ya dace da mu da dukkan da suke cikin wannan wata.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك الهدى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك الهدى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك الهدى اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wa كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV.
Suka ce da ciwo na Parkinson.
Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.